Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. لا إكراه في الدين، باب yin tilas a cikin addini. قد تبين الرشد من الغي, domin shirya a fili take, bata kuma a fili take. Wato ga gida nan ya kama da gobara, ga wannan gida kuma da inuwa da abinci da ruwan sha, sai aka ajiye ka a mararraban hanyar gidajen guda biyu, hadinahu najdaini, aka ce zaɓi duk inda za ka fi ba dole. In gidan da ke gobara za ka shiga, in gidan da ke da abinci da komai duk kuma akwai mai maka bayani. Wannan gidan fa yadda ka gobaran nan kai ma in ka shiga ƙonewa za ka yi. Wannan gidan kuma yadda ka ganin abubuwa masu daɗin nan wanda suke ciki sun saka daɗi, amma ba dole in ka so ka ɗauki wannan, in ka so ka ɗauki wannan. La ikraha fi dini kenan. To wannan ma'anarsa kullum yana tafe baya karɓar nuska, domin ga ruwa ka ƙi ka sha, amma ƙishirwa za ta kashe ka, sai babu dole. Ga abinci yunwa za ta kashe ka, ka ƙi ka ci, sai ka babu dole. Ga magani ciwo zai kashe ka, amma ce in ka sha wannan magani insha Allah za ka warke, ka ƙi sha, sai ka babu dole. Shi ne ma'anar la ikraha fid din. Asalin ayar dai kam ta sauka ne akan wani balansari daga cikin sahabbai daga cikin Banu Salim bin Aufin, ana kiransa Husaini, da ƴaƴansa guda biyu kafirai, yayyayi su musulunta bai su musulunta ba, ya gaya annabi ce shi ko da kaka ko da wani irin ƙarfi sai ya sun musulunta. Sai aka ce la ikraha fid din, a bai babu tilas cikin addini. To akan wannan aka ce wasu ayoyi suka sauka bayan nan fa sun tada wannan hukunci, tunda aka ce ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim, tunda aka ce jahidu wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilukum kaffa wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wannan ayoyi sun tada wannan hukunci. Cikin ma'anarsa dai ka yana tafi ba a soke ma'anarsa ba. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, domin ga hanyar shari'a a fili kuma ga masu kira suna nan suna tsaye akan ta suna nuna ta, ga hanyar bata a fili ga masu kira zuwa akan ta suna nuna ta. To waɗannan masu nuna hanyar kirkin nan suna baka tsoro kar ka faɗa mummunan hanyar nan, wato mubashirina munzirin. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi, amma duk wanda ya kafirce wa taghut wa yu'min billahi yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wannan kan yayi riko da igiyar Allah mai ƙarfin nan. At-taghut ana fassara an yakan zo muzakkari, yakan zo muannasi, yakan zo mufradi, yakan zo jam'i kamar kulkule. Kamar anan awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila al-dhulumat, kaga nan jam'i ne. Wallan yajtanibu at-taghut an ya'buduha wa anabu ila Allah, kaga can muannas ne. Kuma ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا وأنزل إليك ما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به، كذا مذكر ne duk ɗagut ne, kaga nan jam'i ne. A cikin suratul zumar muannas ne, a cikin suratul nisa muzakkar ne mufrad. To ma'anansa duk abin da ya raba mutum da Allah sunansa ɗagut. Na farkon su shedan, daga shedan sai dodo.
Dodo irin wanda baya motsi, ko dodo mutum mai kira zuwa ga abinci, ko mai kira zuwa ga bihin zuciyarsa, duk dai ɗagut ne. Abin ya kurbi ɗagut, amma duk wanda ya kafirce wa ɗagut wa yumin billahi, yayi imani da Allah, wanda mutum faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riko da igiyar nan mai ƙarfi. An fassara ta da Islam gaba ɗaya, igiya mai ƙarfi. An fassara ta da Alqur'ani, igiya mai ƙarfi. An fassara ta da kalmar la ilaha illallah, igiya mai ƙarfi, tun daga sahabbai har tabi'ai har malamai. Duk dai ma'anarsa ɗaya ne. Duk wanda ya yi riko da Islam na gaskiya, lalle ya yi riko da Alqur'ani, kuma dole ya yi riko da la ilaha illallah. Duk wanda ya riƙe la ilaha illallah, dole ne ya riko da Islam, ya riƙe Alqur'ani. Lan su zama laha, babu tsinkewa ga wannan igiya wanda take da wannan irin tuka, tukar uku uku. Yana cewa ga Islam, ga iman, ga ihsan, aka yi musu tuka ɗaya. Igiyoyi guda uku ne aka yi musu tuka iri ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hadha Jibril atakum yu'allimakum dinakum." Guda uku ne a tuka ɗaya, sai aka musu fassara guda ɗaya, a abu guda ɗaya, urwatul wuthqa kenan, igiya mai ƙarfi. Waddinu bis salas khudh aqwa urak. Da Ibnu Ashir ya ce da Islam da iman da ihsan, wato da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa, wannan su ne addini, igiya guda ɗaya su ce ka riƙe igiya mai ƙarfi. Lan su samu laha, babu tsinkewa ga wannan igiya. Wallahu, shi Allah, sami'un, yana jin abin da kowa yake faɗa, alimun, yana sai da abin da kowa yake aikatawa. Can an faɗi Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, aka yi masa kirari. Nan kuma aka ce la ikraha fid din qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ga dai Allah, ga abun banza, ko wanda ka zaɓa. A ilahun ma Allah amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja min an bata maka abubuwan da yake to ga abun banza, ga Allah, zaɓi. Ai kana da hankali ba za ka zaɓi abun banza, sai ka zaɓi Allah. To qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Wa man yakfur bi taghuti, duk wanda ya kafirce wa abun banza, wa yu'min billahi, imani da Allah, wannan mutum faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, hakika ya riko da igiyar Allah mai ƙarfi, Islam, ko igiyar Allah mai ƙarfi, Alqur'ani, ko igiyar Allah mai ƙarfi, la ilaha illallah. Lan tisama laha, Allah sami'un alim, Allah yana ji, yana gani, kuma yana sane da abin da kowa yake aikatawa.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Idan ka zaɓi shiriya ka bar ɓata, ka zama na Allah. Allah shi ne zai jibinci al'amarinka. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Allah shi ne zai jibinci al'amarinka, shi ne zai taimake ka, shi ne zai tsaya maka a rayuwar duniya da kabari da lahira da tashi ko ina. In ko ka sake shi ka kama abin banza, to bari ka ji yadda abin zai zama. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Wa kafirai kuma ɗagutu, wato shaiɗan ɗin ko dodo ɗin ko dodon mutum ɗin ko son zuciyar wani ko son zuciyarka, to shi ne ɗagut. Yukhrijunahum min an-nur, wannan ko suna fizgan mutane daga cikin haske zuwa ga dufai. Nur ko ina yakan zo a mufradi, zulumat sai su zo a jam'i, domin shi nur guda ɗaya ne. Allahu nuru samawati wal ard. Allahu nuru samawati wal ard. Saboda haka ne ba a jam'in sa a cikin Alqur'ani sai nur. Abin da ya wani ce wace zulumat, don suna da yawa. Wani shaidan ne zai shirge shi bai da shi kafiri gaba ɗaya. Kafirin ma ce bai da Allah, ko ko a'a yana da allolin suna da yawa, ko ko a'a ba su da yawa su uku ne kadai, ko ko a'a ba su da yawa su biyu ne kadai, ko ko akwai shi amma bai da annabawa, bai da mala'iku, kaga wannan duk kafirci ne. Ko ko akwai shi amma akwai mala'ikun, akwai annabawan, amma wasu mala'ikun abokan gaban su ne, ko ko akwai annabawan amma wasu abokan gaban su ne, duk dai kaga kafirci ne. Har a zo komai nau'i yawan kafircin da sunansa zulumat ne. Har a dawo cikin musuluncin kuma a ƙi wasu sahabbai a so waɗansu, a ƙi wasu waliyai a so waɗansu, a duk dai zulumat ne, son zuciya. Amma nur shi sunan Allah ne, Allahu nuru samawati wal ardi.
Daga shi nuru Allahu ɗin nan sai nuru na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zai karɓo nuru daga wannan nurun ya miƙa wa sauran nuru wanda zai zo gaba. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annuri ne, shi ma nuru ne daga Allah. Alqur'ani shi ma kansa nuru ne, wa anzalna ilaykum nuran mubina. Shi ma Islam din nurun ne. To kullum shi nur, sannan imani nurun ne. Kafirci zulumat ne, Islam nurun ne, imani nurun ne, fasikanci zulumat ne, ilimi nurun ne, jahilci zulumat ne, wato dufai ne. Sannan bin gaskiya haske ne, bin son zuciya dufai ne. Sannan kuma zamowa cikin ma'arifa haske ne, zamowa cikin hijabi dufai ne. Haka dai suke tafiya, wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan. Duk lamura dai gaba ke ɗaya ma ta sha'una illa insha Allah, walau sha Allah mastakalin ɗin da aka faɗi, yaf'alu ma yuridu da aka faɗi. Ubangiji da halitta halittarsa gaba ke ɗaya, sai waɗansu halittan waɗanda ake gani su ne mutane, da waɗanda ba a gani su ne mala'iku da aljanu da shaiɗanu. To shaiɗanu gaba ke ɗayansu kafirai ne, kamar yadda mala'iku gaba ke ɗayansu musulmi ne, muminai ne. Aljanu kuma wa inna minna salihuna minna duna zalik, waɗansu kafirai ne, waɗansu musulmi ne kamar mu mutane. To shi kenan Allah Ubangiji tabaraka ta'ala da ikonsa, annabi yana cewa bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'itha ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min al-ghawayati shay. An aiko ni ne don shiryarwa, amma shiryarwar ba ta hannuna, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, tana hannun Allah kenan. An turo shaytan din jarraba ya ɓadda mutane, amma ɓatawan baya hannunsa. Saboda haka kowa da jama'arsa kenan, annabi da jama'arsa a cikin bayyanannu da ɓoyayyu. Bayyanannun nan su ne sahabbansa da tabi'ai da waliyai da malaman kirki. Ɓoyayyun nan su ne mala'iku. Shi kuma shaiɗan akwai mabiyansa wanda za su taimaka masa cikin katansa. Waje Allahu a'immatan yahduna bi amrina, waɗannan na hannun dama kenan. Wannan kuma waje Allahu a'immatan yad'una ila an-nar, wannan shugabanni ne na kira zuwa ga wuta, wannan shugabanni ne na kira zuwa ga aljanna. To saboda haka sai shaiɗan da jama'arsa su komo ɗaya ɓangaren na jalalar Allah da ikon Allah. Shaiɗanu su ta jan hankulan mutane sai da abin da suka rasa. Waɗansu ma da suka kafirai gabaki ɗaya su imani da ɗagut su kafirce wa Allah. Waɗansu kuma mai da su mu'mine gabaki ɗaya su kafirce wa ɗagut su imani da Allah. Waɗansu kuma kamar yadda Qur'ani ya kasa abin dai sunnatun min al-awwali ina cewa wa kuntum azwajan salasa fa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Waɗannan su muqarrabuna gabaki ɗayan su ba rabon shaitan tare da su duk gaba ɗaya. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ba rabon shaitan a jikin su. Ko kuma ashabul maimana ɗin nan waɗansu shaitan ya ja su wani lokaci wani lokaci, idza masam ta'ifun min ash-shaytan tazakkaru fa idza hum mubsiruna. Shaitan sai ya kaman ya ɓadda su, ya ɓadda su, sai su tuna Allah, sai su basira su dawo kan hanya. Wa ikhwanuhum yuddunahum fil ghayyi thumma la yubsiruna. Amma shaytanun mutane ɗan uwan shaytanun aljanu su kan sun ja sun tafi kenan. Amma duk da baki ɗaya da hannayen annabawan da hannayen sahabban da tabi'an da waliyan da malaman gabaki ɗayansu da hannayen mala'ikun gabaki ɗaya da hannun shaiɗan ɗin da shaiɗanun da masu ƙatarwa daga cikin du'atu sharri ɗin duk gabaki ɗaya yadda Allah fawqa aydihim. Allah ne ke riƙe da wannan hannayen duk gaba ɗaya yadda ya ga dama yake yadda Allah fawqa aydihim. To wanda ya imani da Allah, cikakken imani da Allah, ya kafirce wa dagut, wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi. Allah ya samu daga cikin masu riko da igiya mai ƙarfi. Lan su samu laha. Saboda haka ne mutum ya lura da abin da idan mutum yana magana, in yana magana mai hankali, in yana magana to ka lura da abin da yake faɗa, ka lura da aikinsa, kar a mai da kai, kada biri ya fika wayo. Biri da aka yi gultu, dabbobi in maharabi ya naɗa gultu sai su ba su taɓa ganin tsuntsu irin wannan ba, abin mamaki. Ban taɓa ganin tsuntsu irin wannan ba, in ji namun daji. Mutum ne ya ɗaura baƙar riga, ya ɗaura wani abu da shi wai shi tsuntsu ne, amma ba akwai kwarinsa akwai bakansa yana ja, sai ya je suka dabba ya harbe ta. Shi dabban tana kallo wai abin mamaki, ban taɓa ganin tsuntsu mamaki irin wannan ba. Har a zo kusa da shi a harbe shi. Biri sai ya hau sama ce, idan nace ta gaba wannan abin tsuntsu ne, to me ake ja ta baya? In dai ta gaba na yadda tsuntsu ne, to me ake ja ta baya? To kada biri ya fika wayo, Ka lura da menene ta gaba, me ake ja ta baya. Su dai waɗannan Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu da Sidi Abdul Qadir da Shehu Abdullahi da Muhammad Bello, na taɓa gani a littafin da Sambo Kulwa ya rubuta bayan da sauƙi da shekara 2 kawai. Abdullahi yana nan da rai, yace kai wannan littafi naka da Shehu ya ganka da ya sa maka albarka. Ta ciki yake faɗin abubuwan da Shehu ya faɗi bayan shekara 100 in na mutu za ku kaza, bayan shekara 100 in na mutu za ku kaza kaza kaza. Ne yake faɗin cewa shi Abdullahi yake cewa Shehu ya sa mu da ni da Muhammad Bello wata halwa ta neman Ismail Azam. Daɗe wanda muka yi a ciki abubuwan da muke karanta banda yuddodin mu na Qadiriyya mai ɗaukan awa kaza, Qur'ani sai mun karanta kaza, abu kaza sai mun karanta kaza, sai na riga Bello samu Ismail Azam din. Ya ci gaba da yin bayani ce wa na Usman Usmanu rayuwarsa ta duniya azumin in an ninka rayuwarsa kashi uku kashi biyu duka azumi yake yi. Ni kuwa in an kasa rayuwa ta kashi uku kashi ɗaya duk azumi nake yi, kuma ga yadda muke nafila, ga yadda muke karatun Qur'ani. Yace muna faɗin wannan ne ba don alfahari ba, kar waɗansu mutane a bayan mu ce suna mu ne muna tare da su amma aikin mu ba irin aikin su, aikin su ba irin namu ba. Sai Usmanu da ya zo rasuwa ya rubuta takarda, kusan rasuwarsa ba ya rubuta da hannunsa, sawa yake a rubuta masa, amma wannan takardar saboda muhimmancinta da hannunsa ya rubuta, ya doguwar wasiya. Yace wa Bello wannan takarda sai na mutu zaka miƙa wa ɗan uwana Abdullahi. A cikin takardar yayi wasiyoyi akwai maganin cewa a kula da ɗariƙan nan tasa ta Ƙadiriyya, a kula da ɗariƙan nan tasa ta Ƙadiriyya, ya faɗi falalanta. In an je Sakkwato za a tambaye su, shin ce Usmanu sufi ne mai Ƙadiriyya koko ba koko mai zagin waliyai ne na kafirta musulmi ne? Abdullahi sufi ne mai ɗariƙar Ƙadiriyya koko mai zagin waliyai ne na kafirta musulmi ne, cewa siyasa ta zalla ne? To a je a tambayi littattafan su a karanta dan Allah, saboda kar a riƙa kar biri ya fi kawaye dai. Da dukkan suka bil urwatil wusqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. To waɗannan bayin Allah sufaye ne, bayin Allah ne masu ɗariƙa dukkan su. Ne wazir Gidar yana cewa Muhammad Bello ya juyi Jawahirul Ma'ani wajen Umar Futi, da ni muka yi ƙabalar Jawahirul Ma'ani sau biyu ni da Muhammad Bello. Jawahirul Ma'ani ko Muhammad Bello ya ba Shehu Umar Futi yadda ya aura ya zauna a Sokoto. To waɗannan da suke sanin waliyai sun san waliyai sun yarda da su, ko ɗariƙar su ɗaya ko ba ɗaya ba, cewa ɗan ɗariƙa masu baye kafirai ne. To kada guri ya fi kawai in ka dubi gaba ka dubi ake ja baya. Wallahu samiun alim. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. في طاغوت يخرجونهم سنة فدة من النور daga haske ne إلى الظلمات. Wato ɗagut ya fidda mutane daga cikin musulunci ya kai su kafirci, ko ya fidda su cikin imani mai kyau ya kai su cikin fasikanci, ya fidda su cikin ikhlasi ya shigar da su cikin riya, ya fidda su cikin yarda da dukkan sahabbai da dukkan waliyai da dukkan bayin Allah ya kai cikin shakka, jefa shakka da kafirta waliyai da kafirta ɗariƙu da cewa istighfari ba kyau ne, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau. In ka haka ka bai wa Allah barayi. Ya amma siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi zuwa haji, jefa ƙuri'a ya fi zuwa salawati. Sai wannan duka duba dai ka gani ina ne haske, suwaye masu cewa zuwa ga haske, suwaye masu cewa zuwa ga duhu, to ka san hanyar da zaka bi. Yukhrijunahum minan nur ila zulumat, masu yadda su ne daga haske zuwa dufai na yin shakka. Ulaika waɗannan masu wannan irin sana'a, masu yadda mutane daga musulunci su kai su kafirci, ko fidda su cikin imani su kai su ga fasikanci, ko cikin ikhlasi a kai su zuwa gariya, ko fidda su cikin soyayyan bayin Allah da yarda da ikon Allah da yarda da waliyan Allah akan su cikin waliyan Allah da zagin su da kafirta su, ulaika ashabun nar. Wannan su ne masu wuta, da fiya kare jini za su yi wa cikin inda fito ba.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتيه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. In ana maganar gaskiya ana maganar ƙarya, to kullum mai ƙarya ne zai tashi ce shi ne mai gaskiya. Mai gaskiya kuma ya tashi a'a wallahi ni ne da gaskiya. Mai ƙarya ce ƙarya kake yi kai mai gaskiya, ni ne mai ƙarya. Bari in kissanta maka kissa kai mamaki ya Rasulullahi. Kaji wanda yake wanda suke riƙe da igiya mai ƙarfi da wanda suke cikin zulmat. Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk. Ko kana da labarin wani mutum wanda ya jayayya da khaliluna Annabi Ibrahim, ya yi jayayya da shi wai dan kawai na bashi mulki zai saka min da irin wannan, wai dan kawai na bashi mulki, inna lisan la yanzai ar-rayhu saghani, wai dan na bashi mulki yake jayayya da annabi na manzo na Ibrahim. In qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi. Wato yadda jayayyar ta faru, Annabi Ibrahim da Namrud ibn Kan'an ibn Sab ibn Nuh yana daga cikin mutanen da suka daɗe a duniya, an ce ya shekara ya kai 800. A cikin mulki na shekara sa 400. Sannan aka yi jayayya da shi da Ibrahim, yadda jayayyar take cikin suratul Anbiya yadda muka karanta nan, cewa ya je ya sassare dodannin su, ya je ya yi kaza, ya fatu bi ra'ayin nasu alaihi salam qala anta fa'alta bi hadha bi alihatina ya Ibrahim qala duk an kare wannan rigima suka ce harriquhu wanzuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ba wata magana kawai yadda ya halakar da dodannin mu halakar da shi. A wannan lokaci duka ba Ibrahim bai isa ga sarki ba, a'a sai dai mala'u. Wane shi da ganin sarki? Bai ga sarkin ba sai da aka jefa shi a wuta, wutan bata ƙona shi ba. Sarki ya yi mamaki shi a kawo masa shi ya magana shi da shi baka da baka. Da yau za a yi magana da shi da shi baka da baka ɗin kenan. Kai Allah da kake cewa kana da wani Allah, haka kake cewa wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan ma ana minal mushrikin wa hajjahu qawmuhu ɗin kenan muka zo yanzu. Qala atahajjuni fillahi wa qad hadain. Yace wani Allah ne kake kira zuwa gare shi ne? Yace Allah ba kamar Allah ba, allazi yuhyi wanda yake rayawa yana kashewa shine Allah, wanda duk abin da ka gani ya zo yana ta gashi ko yana motsi ko baya motsi, Allah ne ya kawo shi. Duk abin da ga babu, ko da akwai shi ko da yana motsi ko da baya motsi, Allah ne ke tafiyar da shi. Allah mai rayawa mai kashewa shine Ubangiji ne da nake kira zuwa gare shi. To wannan abu mai sauƙi. Qala ana uhyi wa ai ni kenan, ai suna na kenan, ni ma ina rayawa ina kashewa. Sai ya kira sarkin dogare, ina mutane guda biyu nan wanda aka yi musu, aka yanke musu shari'ar kisa, a zo da su. Sarkin dogare ya ɗauko mutanen da aka yanke musu shari'ar kisa su biyu. Sai kowace shari'a aka yanke musu, aka ce ranka ne da an yanke musu shari'ar kisa ne. To kai sarkin dogare aka kashe wannan, aka kashe. To kai ko je ka hukuncin ka kisa ko eh je ka na raya ka. Ba gashi na yi ba, na kashe na raya. Annabi Ibrahim ya ce to rabbi allazi qala ana قال فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. To in kai ne Allah mai rayawa da kashewa, Allah da nake faɗa yana fitar da rana ta gabar, kai ko ka fito da ranar ka ta yamma mu gani. Fa buhita allazi kafar. Sai kafiri fa sai ya rasa amsa, ya rasa abin da zai faɗi, ya rasa abin da zai faɗi. Misali yanzu irin wannan jayayya ta ƙarya da gaskiya, ka ce sai Ibrahim Kaula muhaddisin Qur'ani ne, babansa Muhammad muhaddisin Qur'ani ne, kakansa muhaddisin Qur'ani, babansa Abdullahi muhaddisin Qur'ani ne, kakansa Muhammad muhaddisin Qur'ani ne, har baban kakansa. Shi ko ƴaƴansa da jikokinsa, ƴaƴansa ma muhaddisa Qur'ani sun fi 30 kuru-kuru yana son zuwa gansu. Ko mu da muke bin sa yayi mana addu'a ya ce ku je Allah zai sauwaƙe muku haddace Qur'ani. Falta hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Sai ko muka ga haka. A cikin haka ne wata rana jayayya da wani mutum, jayayya irin ta ruwan sanyi. Sai nace kaga wannan dan yaron nan mai karatu Qur'ani muhaddisi ne, kuma dan ɗariƙar Tijaniya ne. Ubansa Tahir bai muhaddisiin Qur'ani ne, kuma dan ɗariƙar Tijaniya ne. Kakansa Usman Adam muhaddisiin Qur'ani ne, kuma ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. Shi wannan uwarsa ɗan ɗariƙa ce. Yace to kuma wannan yaro zai iya cewa mu a ubanmu mun kai wajen 10 kaza ma da ta Qur'ani. Kai kuma cikin ƙungiyar mu kawo wani ya faɗi haka mu ji. A cikin ƙungiyar mu kawo wani ya zuwa wannan kirarin mu ji. Za mu ce muna da malami mahaddaci, ubansa mahaddaci, kakansa mahaddaci, uban ubansa mahaddaci, yana da ƴaƴa mahaddata sun fi 30. Kuma a cikin almajiransa wani ƙarami ma ga shi yana da ƴaƴa mahaddata, yana da almajirai mahaddata, kuma ɗan ɗariƙar Tijaniyan ne. Kuma dai ai ba a shakkan Qur'ani kan ko zalika kitab la raiba fihi, ko akwai shakka? Shin Allah yana jefa Qur'ani cikin mushriki, cikin najasa? Allah ya jefa Qur'ani cikin najasa? Ai kai ma musulmi ba za ka jefa Qur'ani cikin najasa balle Allah. Mushriki ba najasa ne.
To kai kuma a cikin ƙungiyar ku kawo ka ce malamin ku mahaddaci ne, ubansa mahaddaci ne, kakansa mahaddaci ne, uban kakansa mahaddaci ne, ƴaƴansa mahaddata 30. Ji ko so fa ina ji fa bai tallazi kafar. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Kullum in mai gaskiya da ƙarya suka yi jayayya, daga ƙarshe sai mai ƙarya ya rasa abin faɗi, Allah ba zai nuna masa hanyar hujja ba. La yahdi al-qawma zalimin, Allah ba ya ba shi hanyar hujja.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أني يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حميرك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى حميرك ولنجعلك وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أني يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما وبعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حميرك ولنجعلك آية للناس وانظر العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Kaji wancan magana kenan. Dama in an faɗi maganan Allah a faɗi maganan dodanni da masu bin su da Allah da masu bin sa, wato mutanen gaskiya da mutanen gaskiya da ƙarya da mutanen ƙarya. To an faɗi sarki mutumin kirki Dawud, to ya kamata faɗi sarki mutumin banza da yake an kan Jalut, yanzu kuma za a faɗi wani mugun sarkin kima shine Namrud ibn Kan'an, wanda ya wahala da Annabi Ibrahim. Daga baya dai sai yace to shi yanzu ba zai faɗa da Ibrahim ba, ya riga ya san Ibrahim kaza kaza kaza, shi yaro ne, menene menene ne, shi zai faɗa da Allah Ibrahim din ne. Sai ya gina gini dogo wai zai faɗa da Allah, wai Allah yana sama zai hau ya faɗa shi. Fa kharra alaihi mustaqim fawqi fatihim azabun hafla shi kenan sai ginin ya faɗi akan su, mutane suka halaka. Sai Allah ya turo musu rundunar sauro, sauro zai cinye su duk gabaki, cinye jikinsu, cinye naman su, amma shi aka rage shi, aka sa masa sauro guda ɗaya shiga cikin hancinsa, sai da ya shekara ɗaruruka a cikin kansa, ana dukan kan, ana dukan kan haka. Wato yana nufin raya garin nan rayawa iri biyu ce, akwai imara, gari ya lalace ya rushe ya zama kufai, an raya shi da gine-gine da itatuwa da mutane da ruwa da komai da lantarki da komai, an raya shi ya rayu, kuma ta da matattu rayawa ne. To da ya zo duba ya ya Allah zai raya wannan wuri nan gaba. To shi kenan fa amatahu Allah mi'ata amin summa ba'atha. Lokacin da ya faɗi wannan magana shi Uzairu yana da shekara 40, yana da ɗansa mai shekara 20. Sai ya ce sai Allah ya umartar da shi a wurin, sai ya mutu. Ya fito Misra ne ya zo Kudus ɗin. To akwai jakinsa yana kan jakin, akwai koriyonsa na tataccen ruwan sha, wato ruwan kunun zaƙi, tataccen ruwa. Akwai tin nasa, wato wani abincin Sharqul Awsat, wato Middle East, yana kama da ɓaure a namu nan, amma ya fi ɓaure zaƙi. Akwai kuma inabi wanda kowa ya san shi mai zuwa Makka. To wayannan guda biyu da ruwan nan tatacce su ne guzurinsa, yana kuma kan jaki. Da ya zo da faɗi haka sai Allah ya ce to ka mutu ka gani. Sai Allah ya kashe shi da shi da jakinsa duk suka mutu. Amma tataccen ruwa ba abin da ya same shi, ɓaure ba abin da ya same shi, inabi ba abin da ya same shi har shekara 100. Ruwan nan tatacce bai wari ba, shi kunun zaƙin nan bai wari ba, bai ruɓe ba, inabi bai ruɓe ba, ɓaure bai ruɓe ba. Amma jaki ya mutu ya lalace, kashin ma ya kusa rididdigewa shekara 100 shi ma haka. To da aka yi shekara 100 sai Allah ya tashi, sai Allah ya fara tada idonsa, ya tada idonsa ya sa masa rai don ya ga ya za har haɗa jikinsa shi da kansa. An sa masa ido, an sa masa rai, sai ya ga ana haɗa jikinsa, ana haɗa jikinsa, ana haɗa jikinsa, har aka gama haɗa jiki. Ba ma ta mai ta ba sa da ya haɗa jikinsa ya gama tashi ya zama mutum, sai ya ce masa kamar lista, shin nawa ka zauna a wannan wuri ne? Sai ce yauman aw ba'da yau, ya kai wuni guda, amma ko bai kai wuni bane, Domin dai da hantsi ne dai ina tsammanin kamar na zo ne, yanzu kun na ga kamar da la'asar ne, kuma da bai kai wuni guda ba ne. Yau ma nau ba yau. Allah ta balla bista ne ta amin. A'a, ai abin ba na kwana ɗaya ko rabin kwana ba ne, a'a, shekara ka 100 a wannan wuri. Sa ido ka dubi garin yadda garin ya zama, yadda ya zama gine-gine da itatuwa da jama'a da kuma ka ga yadda gari ya zama. Ko bari mu nuna maka yadda ake tada matattu. Sa idonka kaga kasusuwan can za su harhaɗu yanzu su zama jaki, jakin ka zai tashi yanzu. Kama ta Allah ya tashi ba qala kana bis qala yusuna wa qala bal yusuna fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna. Tukuna ka dubi abincinka, ɓauren nan naka da inabinka nan da ruwan nan tacece bai su ruɓe ba, amma jakinka dubi yadda ya zama. Amma to lam yatasanna qala kam qala qala bal yusuna fanzur ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa naj'alaka ayatan lin-nasi. Yanzu kuma sa ido kaga yadda za mu tada jakinka. Mun yi haka ne fa don mu mai da kai aya ga duk duniya gaba ɗaya. Sa ido kaga yadda za mu tada jakinka. Sai ya ga kasusuwa suna haɗuwa, suna haɗuwa, suna haɗuwa, suna haɗuwa. Nan da nan sai aka tada tsaikon jaki yana gani, amma fa ba nama, ba jini, ba kashi, ba ɓargo, ba nama, babu fata, ba saiwa, ba jijiyoyi. Aka shirya jaki nan da yana gani, aka lafta nama, aka sa jijiyoyi, aka sa jini, aka kawo fatar jaki aka sa, sannan aka fitar da gashi, sai jaki ya yi kuka irin nasu na jaki. Ya ga jaki ya tashi, ya yi kuka irin na jaki. Yace ka gani ko? Fanzur ila himarika wa naj'alaka ayatan linnas wanzur al-izami kaifa nunshiruha, dubi kashin yadda za mu tada shi. Akwai kira'an nunshiruha yadda za mu daddaga shi, akwai nunshiruha yadda za mu tada shi. Wanzur ila himarika wa naj'alaka ayatan linnas wanzur al-izami kaifa nunshiruha thumma naksuha lahma, sannan mu kawo mu wa tsaikon jakin tufa da nama ya zama jaki, yanzu nan zai tashi ya zama jaki. Falamma tabayyana lahu, da aka gama shirya jaki, jaki ya kuka, ya dubi yadda aka raye jikinsa, yadda aka raye jakinsa, aka nuna masa abincinsa bai rube ba, kunun zaƙinsa bai rube ba, ya ga gari ya shirya ya zama ba kuma yin da ya bari ba ne. Qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yanzu kam na tabbata Allah mai iko ne akan komai. Kuma abin mamaki, sai ya koma gida ya tada ɗansa, ɗansa shekara 120, shi ko shekararsa 40. Ba a taɓa samun mutum ya fi ubansa da shekara 80 ba sai a wannan karo. Sai da ɗansa ya tsufa shekara 120, domin ya bashi yana da shekara 20 ne, shi ko uban yana da shekara 40. Sai da ɗan ya tsufa shekararsa 120, shi ko baba shekararsa 40. Allah ce dama ne naj'alaka ayatan linnasi, mun wannan ne don mu mai da kai ka zama aya ga mutane. Wa naj'alaka linnasi. Yace a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun a wata qira'a, kai na tabbata Allah yana da ikon yin komai, ko ko a'a, ilam ka sani anna Allah ala kulli shay'in qadirun a wata qira'a, ka sani Allah yana da ikon yin komai.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
وقال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Kuma ga wata kissa mai ban mamaki ya Rasulullahi. Duk dai wannan muna nuna wa duniya Qurayshawa da suke cewa a iza mitna wa kunna turaban wa iza manna la mab'uthun, idza kunna izaman wa rufatan inna la mab'uthuna khalqan jadida. Muna gaya musu ne dan su ji, kowa ma ya ji. Wata rana Annabi Ibrahim, ka san mutum da masoyinsa, Khalilur Rahman ne shi. In daɗi ya kama mutum yakan faɗi abin da yake so. Yake don Allah, Allah ina so in gani ko da idona ya kake raya matattu. Ita har da baka yadda ba ne? Ita a ya Ubangiji, a ce ban yadda ba, ga yadda na yi da Namaruzu na rabbi allazi huwa yumit, a ce ban yadda kana tada matattu ba, ai ni ne mafi kowa masanin kana tada matattu. Ba haka ne ga ya Namaruzu rabbi allazi huwa yumit, ai na sani, amma dai ina so in gani ne da idona saboda isana a wurinka, saboda na san kana karɓar magana ta, ka nuna mini in gani. Arini kaifa tuhil mauta.
Qala wa lam tu'min? Qala bale walakin liyatma'inna qalbi. Na yi imani. Akwai bambanci tsakanin na'am da bale. Abinda aka ce babu, in an ce bale to akwai shi. Amma na'am duk abin da ya tarar shi zai tabbatar. In duk abin da yake ya tarar shi, in ka ce baya nan, in ka ce na'am baya nan, akwai shi, in ka ce na'am akwai shi. Amma bale abin da aka ce babu shi ne kace akwai shi. Fassarar bayani tsakanin bale da na'am kenan da larabci. Qala awalam tu'min? Qala bale walakin liyatma'inna qalbi. Allah sai ya ce khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka. To ka kama tsuntsaye guda huɗu ka daure su, saboda haka ake kiran jaka surratu wanda ake daurewa. Ka daure tsuntsaye guda huɗu. To an yi khilafa akan maganganun tsuntsayen nan. Akwai wanda suka ce dan jimina ne da hankaka da mikiya da zakara. Akwai wanda suka ce hankaka ne da zakara da mikiya da tawus. Waɗannan guda huɗu kowanne akwai ishara a cikinsa. Shi hankaka wani abu ne mai yawan kwaɗayi da haɗama, shi hankaka. Shi kuma zakara wani abu ne mai yawan sun mata. Shi kuwa mikiya wani abu ne mai son iko kuma mai son cin nama kamar sarki. Shi kuma tsawus wani abu ne mai son takama da ado. To iyakan waɗannan su ne dama duniya, abinda za a ci da abinda za a kwana da shi da abinda za a samu iko ko a yi ado, haka dai. To su ne aka yi ishara da su waɗannan tsuntsaye, ya kama su aka ce to ya yanka su. Ka yanka, eh, to ka fige su. Ka fige, har haɗa gashin ka dandake, kuma ka yayyanka naman ka dandake, ka kasa su kashi huɗu. Kowane kashi ka kai kan wancan kashi, ka tsora kan wancan dutse, wannan kashi ka haka, wannan haka ka dora kan duwatsu daban-daban guda huɗu, kashin guda huɗu. Wato nan nama ya riga ya gauraye da kashi da kace, haka kuma gashin, amma an raba su kashi huɗu. Shi ke sai aka dora kan duwatsu daban-daban guda huɗu. Sai aka ce to ka sa ido ka ga yadda zan tada matattu, ka kira su, ka je su zo wurin ka, kana son su zo. Shi kenan sai ya kira tsuntsaye, ku zo ku tashi, kamar yadda Isa ke cewa uhyil mauta bi iznillah, ina raya matattu da izinin Allah. Shi kenan sai ya ga nama ya tashi, kashi ya tashi, sun gauraye, sun gauraye dukan, wannan ya taso ya haɗu da wannan, wannan ya taso, sun haɗu a hanya. Da suka haɗu a hanya, kowa sai ya ɗauki bakin rabansa. Sai kowane tsuntsu sai ya tashi yana a tsuntsancensa daban, ba abin da ya haɗa shi ɗan uwansa da aka haɗa su da aka dandaka. Sai aka cikin su tako su zo gaban Annabi Ibrahim ya gansu da lafiyarsa kuru-kuru. Ya fi naka sa'aya. Sai tsuntsaye suka tashi suka harhaɗu suka ginu, kowane tsuntsu ya tashi da ransa da lafiyarsa a gaban Ibrahim yana gani. Sai suka taho a gaban Ibrahim. Sai Annabi Ibrahim ce lallai na ga Allah yana da iko. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا وألم daga wannan ka sani anna Allah shi Allah azizun mabuwayi ne, ba abin da yake gagararsa, shi ya gagari komi, hakimun gwani ne cikin aikinsa subhanahu wataala. Saboda neman ganin kokarin nema da Allah ya ga halinsa haka yake so, sai Allah ya yaye masa malakutus samawati wal ardi gaba ɗaya. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Aka yaye masa sama gabaki ɗaya, ƙasa gabaki ɗaya, ya ga ikon Allah din da ya gani ba yana so ya gani tabbata ba, to gashi an buɗe masa ya gani. Amma shi Annabi Muhammad ba haka aka yi da shi ba, hawa aka yi shafa, ba kamar madubi aka sa masa ya hango mai jawo nesa kusa ba, a'a hawa yayi ya je shashafa abubuwan da Ibrahim ya hango din. Sama'an sama'an summa zada ala sab'i ma hallahu qablahu insi, sai da ya je wurin da babu wata halitta ta taba zuwa wurin. Wannan mu'jiza ai tana da girma, amma ta kai kamar mu'jizan annabin da ya haye dukkan sammai duk gabaki ɗaya, je ya yawo a wuta ya ga azaban ƴan wuta, ya tambaya aka yi masa bayani, ya yawo a aljanna ya tambaya aka masa bayani, ya ga gidajen sahabbansa har ya ga matansu, wani gida ko bai shiga ba kamar gidan na Umaru. Sannan ya je ya wuce duk wannan wuri, ya je al'arshi, ya je wurin Allah, babu ba sama ba ƙasa ba komai ba kowa daga shi sai Allah. Kai, wannan mu'jiza tana kama da waccan? A'a, wannan ta wuce wannan. Fa sirrun sara lis-sirri bis-sirri wadahu wa ma sarna illa al-haqq wa sirru lahutu. Shehu an kenan.
To manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, darajojin sai ana faɗin darajojin waɗansu annaba sun yi kaza sun yi kaza, in an kawo wanda yayi sai ga nasa ya wuce nasu. A cikin magana raya matattu, wata tsohuwa uwar Sabit sun ƙaurato sun komo suna Madina, sai ɗanta Sabit ya mutu. Annabi ya zo jana'iza, tsohuwa ta zo gaban annabi ta ce, ya Rasulullahi, wallahi ba mu ƙaura mun bar ƙasanmu ba muka dawo wurinka sai don Allah ya raba mu da baƙin cikin duniya da lahira, shi yasa na yi imani da kai na ƙaura na bar ƙasanmu na dawo wajenka. Amma ni ɗan nan nawa in ka bashi ya mutu da haka, ni kam na gamu da baƙin ciki. Ku annabawa ne masu raya matattu, ka raya mini shi, ni ka bana so ya mutu sai na mutu tukuna. Yace haka ne, eh kai tashi Sabitu, wai ba yanzu za ka mutu ba. Shi kenan sai ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya raya shi, sai ya tashi sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya raya mata duk da bi idnillahi, da ikon Allah dai. Qala a'rabtum la kulli shay'in qadir, wato fasurhuna ilaykum thumma yati laka sa'a wa alamun lil azizul hakim. To an gama da wannan kissa kenan, an riga dai an san Allah mai tada matattu ne, gashi yayi kuru-kuru a fili, ya nuna Ibrahim yadda ake raya matattu, ya nuna Uzairu yadda ake raya matattu, kuma ya yaye wa Ibrahimu ya ga malakutus samawati wal ardi, kuma ya Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya ga abubuwan da dukkan wata halitta ba ta gani sallallahu alaihi wasallam.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Dama haka suke tafiya tare. Allah yana cewa aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku yi imani da Allah da manzon Allah kuma ku ba da sadakan abin da aka maishe ku ku khalifofin Allah ne ciki. Wato dukkan mai wani abu a hannunsa shi ma'ajin bankin Allah ne, ma'aikaci ne. Aka ajiye shi akan kayan Allah. Wanda ya kawo bauta ta gaskiya ya duba da kyau, in bautar nan ta gaskiya ce ba da wani abu, in akwai kuɗi a bankin Allah ya ɗiba ya biya. In an kawo bautar ƙarya, wato riya kenan, ko kuma bazzaranci, ko kuma aikin banza, to wannan bautar ba ta da kyau, a je a gyara, kar a biya. Idan ana biyan bautar ƙarya, to yanzu nan Allah zai kawo mutum ya jefa shi kurkuku ya daure tare da shaitan. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. In ko ana kawo masa bautoci yana ajiyewa, yana ajiyewa baya biya, yana ajiyewa baya biya, to nan ko za a kore daga aikin banki. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Ya yi butulci kenan, sai a jefar da shi, a raba shi da abin. To saboda haka dukkan mai wani abu khalifan Allah ne akan kayan Allah, kada yadda ya biya bautar ƙarya, kada kuma kawo bautar gaskiya. Akwai kuɗi a banki bai biya ba, in babu kuɗi sai dai ka je ka dawo. Yanzu nan kan kuɗi ba su taru ba, sai je ya dawo. Shine Allah ba da haƙuri. Misalin ne suna walan fi sabilillahi, mun yi maganar imani, wannan abubuwa duk da muka faɗa, raya matattun nan duk yana tare ne, yana haɗe da allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma mun karanta hafizu ala salawati wa mimma razaqnahum yunfiquna. Yanzu muka sake dawowa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ba da dukiyarsu saboda Allah, wato zakka kenan, ko kuma sadakan tadawwa, ko kuma taimako zuwa yaƙi na jihadi, duk da ana kiransa infaqi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila, misalin yadda Allah yake raya musu sadakar su, ya sa mata albarka, ya yawaita ta, kawai misalin ƙwaya guda ne manomi ya je ya shuka a gonarsa. A cikin abubuwan da in an shuka karansu yakan fasu ya ƙaru, misalin kamar shinkafa ko kuma gero, in ka shuka ƙwaya ɗaya, karan in ya fito zai zama kamar kara bakwai hakan nan. Ta gefen sa na dama ya fito da 'ya'ya guda uku, ta gefen sa na hagu ya fito da 'ya'ya guda uku. In sun tashi gaba ɗaya, in an haɗa da farkon sai ya zama kara bakwai. Kowane kara guda ɗaya ya kawo zangarniya, a buga mata gwanjo a ce za a samu ƙwaya 100, kaga 700 kenan. To Allah ya ce to da mana ma aka bata ajiyan ƙwaya ɗaya ta mai da 700, balle ni, ai ni zan ninka ma fiye da yadda ake tsammani. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima.
Ya ninninka ma ba lissafi har a kai tun daga 10 a kabin hawa hawa yake daidai da roƙon manzon Allah. In an faɗi wannan manzon Allah ce Allahumma zid ummati, da aka ce man ja'a bil hasanati wal ashru amsalha, duk wanda ya aikata guda ɗaya mai kyau za a bashi guda 10. Annabi ya roƙi Allahumma zid ummati, Allah ya ƙara wa al'ummata. Sai a kawo wannan duk wanda ya ba da ɗaya za a bashi 700. Manzo Allah ce Allahumma zid ummati, sai aka sake cewa in mutum ya ba da ɗaya to za a bashi duk miliyan 2, kamar hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya rawaita wani hadisi, an tambaye shi an ce ina hadisin da kace ka rawaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mumin yakan aikata aiki da ninka masa shi har dubu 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 sau 2000. Sai ce akwai shi. Annabi ya ce innal mu'mina la ya'malu hasanatan fayuta biha alfai alfi hasana. Mumin yakan aikata aiki mai kyau guda ɗaya bashi wato lada dubu sau 2000. To daga wannan sai a tura mutum ya tafi course na jarraba. Dama abin hawa hawa ne, 04, 05, 06 har zuwa a kure sikeli. To idan mutum yana kyautata aiki tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da bayin Allah, to sai ana bashi promotion, yana samun ci gaba daga 10 din ya kai 700, daga 700 din ya kai miliyan 2, daga miliyan 2 sai a kai shi course. In ya tafi course ɗin nan, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseeran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Course ɗin nan jarraba ne, za a je jarraba mutum ne, a jarraba shi wajen lafiyar jikinsa, wajen halakar da dukiya, halakar da iyalai, bata ciniki, asarori iri iri. In ka tabbata ka ce ai ni ma kayan Allah ne, daga Allah nake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni ma daga Allah nake, ba komai, Allah ne ya kawo ni, Allah ne ya kawo min abin, ni ma wata zan koma ga Allah. To ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. Wanda ya kai haka kaga to shi kenan, kai dai ka zama haƙuri ko inna Allah ma'as sabirin, ni ina tare da kai, ni na san abin da zan baka. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Daga yau tsakanina da kai ba lissafi, ba daga 10 ne ko 700 ko miliyan 2 ba, zan riƙa tura maka lada ba iyaka. Sikeli ka yakun inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haka haƙuri yake. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله شيء الله واسع عليم. Mai yalwan baiwa ne, alimun shine masanin wanda yake cancanta da a yi masa sakamako. Wanda ya saboda Allah ana yi masa sakamako, wanda ya saboda suna ya yi saboda suna, wanda ya saboda mutane ya yi saboda mutane, wanda ya saboda wani abu ya yi saboda wani abu. Wato إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hijira da aka ce hijira ɗin nan, wanda yayi saboda Allah shi kenan shi na Allah ne, wanda ya saboda ko ya aure saboda aure ne, wanda ya saboda ya samu wata duniya saboda duniya ne. To Allah ya san kowa niyyarsa, Allah ya gyara niyoyinmu da ayyukanmu. Wasin alim. Saura minti 5. To minti 5 ɗin nan da ya saura, na yi maganin Raddul Azhani da tarjama. Raddul Azhani da tarjama littattafai ne wanda aka rubuta su don wata manufa daban, biyan bukatan waɗansu mutane da suke so a yi musu aiki daga ƙasar waje. A duba a cikin Raddul Azhani, wato cikin Raddul Azhani suratul Qasas, sura ta 28, aya ta 6, shafi na 507, malam ya ce ana yin wahayi wa mutanen da ba annabawa ba, waliye ko mata ma, kamar yadda ya tabbata cikin ayoyi da hadisai. Kuma a wani wuri malam ya ce duk mutumin da ya ce ya ga mala'ika ya yi magana da shi ya zan kahiri don ya yi dawar annabta. To wanne za a riƙa? Safha na 507. A cikin suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 69, malam ya ce maganar siddiƙai babu shi, Allah ya riga ya rufe. Mu ku a sanin mu a cikin Qur'ani akwai siddiƙai, a cikin hadisi akwai siddiƙai, da ma lokaci sai mu karanto su duka, ko da yake wata za mu karanto insha Allah. To amma da ya zo wurin siddiƙai ɗin nan a cikin wannan aya ta 69, sura ta 4, shafi na 29, ya ce babu siddiƙai, Allah ya riga rufe daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu sauran siddiƙai. Amma da aka yi magana cikin suratul Hadidi, a suratul Hadidi sura ta 57, aya ta 19, shafi na 80 na 831, Aka tabbatar da inda Allah yake cewa wallazina amanu billahi wa rasulihi ulaika hum siddiqun wa shuhada'u, wanda suka yi kyakkyawan imani da Allah da manzanni su ne siddiqai, su ne shuhada'u, kuma ya tabbatar da shi a wurin. Ka Qur'ani ya warware Qur'ani kenan a cikin kasasi da wannan da wannan. Qur'ani ya warware Qur'ani kenan ko? Inda Qur'ani ne ba Qur'ani ba ne, maganan sa ne. A cikin suratul Rumi, suratul An'ami, sura ta 6, aya ta 159, malam ya ce ɗariƙun waliyai kafirci ne, duk wanda ya yi su Allah baya tare da shi, kafirci ne. Shafi na 218 ya ce ɗariƙun waliyai kafirci ne. Amma shi da Abdulkadir da Shehu Tijjani da Shehu Usman duk an san shehunan ɗariƙa ne, amma ya ce ɗariƙun kafirci ne. Kuma a cikin Raddul Azhani, wannan ina fara cikin tarjama ne, a cikin Raddul Azhani ya ce ɗariƙu gabaki da sufaye gabaki ɗaya kafirai ne, batattu ne. A cikin suratu Ɗaha ya faɗi wannan, a cikin suratu Ɗaha. A duba cikin suratu Ɗaha a shafi na 414 sidara ta biyu, ya ce ɗariƙu, ya ce mazhabar sufaye kafirci ne, ɓata ne, alhali ko shi Shehu Ɗan Fodiyo sufaye ne, ba kafirai ba ne. Malam ya ce a cikin suratul Rumi a sura ta 30 aya ta 31, malam ya ce har nan ma ya ce ɗariƙun sufaye kafirci ne, ɓata ne, shafi na 617, suratul Rumi kenan. Sannan a cikin suratul Shure, sura ta 42 aya ta 14, shafi na 731, malam ya ce ɗariƙun sufaye kafirci ne, sufaye kafirai ne, alhali Shehu Ɗan Hode da mutane duk sufaye ne. A duba cikin littafin gaba ke ɗaya ba wanda bai tarihin sufanci a ciki ba, duk sun yi da la'ilu, sun faɗi, sun har ma Shehu Abdullahi cikin Ida'un Nususi yana faɗin littattafan da ya karanta wajen Shehu Ɗan Hode ce, amma ta wajen fannin tasawuf littafi kaza na tahaqquq da na takhalluq duka. A duba cikin Iya Sunnati babi na 33 ya sa na sufanci, sufancin sunna da sufancin bid'a, in sufanci kafirci ne. To wato abubuwan suna da yawa, amma kaɗan muka tsakuro don dai a san littattafan ba don Allah da Annabi aka yi, don wata manufa ne a mutanen waje aiki a ruɗar da jama'an musulmi a haɗa su faɗa. Saboda haka a duba waɗannan shafin, don Allah in an dubi shafin, duk mutumin da yake jin turanci ya ɗauki lamban wannan sura da lamban wannan aya, ya nemi wani Ƙur'anin da aka fassara turanci ya ga haka wancan bature ya faɗi, ya kuma dubi tafsirai na larabci ya duba shin malaman haka suka fassara. In haka suka fassara da turanci malam yayi gaskiya, in na Laraba haka suka malam yayi gaskiya, in ko ba haka ba ƙarya ne aka yi wa Allah, kuma za a gamu da shi ko kuma an gamu. Alhamdulillah.
Kawo duka ɗan ne a kusurin gwamnati ba an kawo inda ya hana wanda ya kawo su kawo 25. Amir Umaru Gida wanda ke gidan Bello da kuma ya fi da 40 a yawa babansa na bayan gida.
Allah saka musu da alheri.
Kuma Alhaji Madakin Bebe, Ali Madakin Bebe ya aiko da naira 2,000 zakka. Sai kuma wani bawan Allah ya aiko da naira 6, wani ma sake aiko da naira 6, wani kuma ya aiko da naira duka suna fata.
Allah saka musu da alheri. Allah saka musu da alheri. Allah ji mu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu. Allah saka shi mu da alheri. Lanatullahi alal kazimin. Allah saka musu da, Allah saka iyayen mu da alheri. Allah saka iyayen mu da alheri. Allah saka iyayen mu da alheri. Allah ji mu, ji malaman mu da malaman malaman mu. Allah lanatullahi alal kazimin. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kiyaye mana imanin mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah saukar da albarka a cikin Najeriya. Lanatullahi alal kazimin. Fatiha salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كبير الدعاء أدعو من كيف أدعو الوطن الله كريه كافرتي الله توكل مسلم الله كريه.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.